Ga waɗanda ke ƙorafin Allah yana da ɗa, shine Allah yake musu martani. Law arada Allahu an yattakhidha waladan, da dai Allah ya yi nufin ya riƙi ɗa, lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u, da sai ya zaɓa kawai cikin halittan da ya ga dama, abinda Allah ya so sai ya zaɓa. Amma anan wato abinda Allah ke karanta da mu, lam yakun lahu haja ila ittikhadhi sahiba. Ai shi Allah ba kamar ɗan adam bane, tunda halittu nashi ne. Saboda haka idan yana son ya riƙi ɗa, sai ya riƙi ɗa straight forward, ba sai ya nemi mata ba. Domin idan ka ce sai ya nemi mata zai samu ɗa, bai zama mai iko ba, bai zama mai iko ba. Saboda ai shi ya halicci matar, ya halicci namiji. Saboda ka in shi yana buƙatar ɗa, don me kuma sai ya bi hanyar mata? Kaga akwai wani iko kenan sama da nashi. Sai Allah nan take ya ce subhanahu nazzaha nafsahu, ya ce tsarki ya tabbata gare shi, ya wannan ba a danganta shi ga Allah. Sai ya ce huwallahu, shi ne fa Allah alwahidul qahhar, Allah makaɗaici. Idan aka ce makaɗaici, duk wani abu da ka sani yana da kishiya, yana da opposite. Saboda haka idan aka ce akwai fari, za a ce akwai baki. Idan an ce akwai sama, za a ce akwai ƙasa. Duk abin da aka ce ma akwai namiji akwai mace, to Allah alwahidu ne, ba yi da na biyu. Saboda haka ba a danganta abin da ya shafi waɗanda ke da kishiya a danganta shi ga Allah wanda shi witiri ne. Wato misali idan za ka yi maganan ai ɗan adam yana son haihuwa, eh to ɗan adam yana son haihuwa saboda me? Saboda ɗan adam namiji ne, akwai matarsa. Amma idan ka yi wannan tunani, ai bai kamata ka jingina shi ga Allah ba. Don me? Saboda shi Allah ba yi da kishiya, al'ahadu, makaɗaici ne. To kaga in ka ce mata, sai a ce to ai mace ta danganci wanda ke da kishiya. Kamar misali akwai mace akwai namiji. Saboda haka yasa in aka ce wannan mace ce, dole za ta buƙaci namiji, wannan namiji ne zai buƙaci mace, za su buƙaci haihuwa. Amma shi Allah ɗaya ne tak. Sai ce alƙaharu kuma Allah mai fin ƙarfin komai. Saboda haka ba abin da ya gagare shi. Idan Allah ya tashi halittar mutum babu uba babu ɗa, zai yi, kamar yadda ya halicci annabi Adam. Idan Allah ya tashi halitta babu uwa, yana iya yi, kamar yadda ya halicci Hawwa'u. Idan Allah ya tashi halitta babu uba amma akwai uwa, zai yi, kamar yadda ya halicci annabi Isa alaihi salam. So amma shi kansa Allah alwahidu ne, makaɗaici ne. To shine yake tabbatar mana ƙuduransa, domin duk mutumin da zai ce Allah yana da ɗa, bai ma san ikon Allah ba, bai ma san ƙarfin Allah ba, bai ma san ƙuduran Allah ba. Idan har za ka danganta ɗa ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin samuwar ɗa ga Allah na ƙasa ne, ba kamala ba ce. To sai ya gwada mana kamalarsa don ka yi tunani, ka dubi ƙuduran Allah. Ya ba mu misali da ƙuduran Allah, me ya ce?
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Dan ya nuna maka ƙudurarsa, ba abin da ya fi ƙarfinsa, sai ya baka misali da abin da kake iya gani. Khalaqas samawati wal arda bil haqqi, shi ya halicci sammai da ƙasa, kuma ya halitta nan ne saboda gaskiya. Ka duba halittan sammai da ƙasa, sai Allah ya ce yukawwiru laila ala nahari, yana naɗe dare akan yini, wa yukawwiru nahara ala laili, kuma ya naɗe rana da dare. Wa sakhara shamsa wal qamar, shi ya hore rana ya hore wata, kullun yajri, kowannensu yana gudu, li ajalin musamma, ga wani ajali da aka ɗiba masa. Ala, kusani, huwal azizu, Allah shine wanda ba abin da ya gagare shi. Ai ya baka misali da halitta mafi girma wanda ɗan adam zai iya gani. Mecece halitta mafi girma? Ka ɗaga ido ka kalli sama. To saman ma ba ɗaya ba, duka samman shi yayi. Ka dubi ƙasar da muke kanta, sannan ka dubi halittar rana da wata, kowane yana tafiya bisa ƙa'ida babu latti. Sai ce wannan bai ishe ka ka gane girman Allah ba?
Shine sai ya daɗa farkar da kai, ala, ka sani, huwal azizu, Allah shine mabuwayi wanda babu abin da ya fi ƙarfinsa. Sai ya ce algafaru, kuma Allah mai yawan gafara. Ga Allah da ƙarfi, idan Allah ya nufin kife duniya a cikin sakan zai kife, amma cikin ikon Allah sai ya zamanto mai gafara. Saboda haka duk zunubin da zaka yi, in ka ce Allah ka yafe mana, an gama, sai Allah ya gafarta ma. Allah ka yafe mana zunubanmu. To kaga wannan aya da muka karanta, wannan aya tana cikin hujjoji waɗanda malaman sunna suka tabbatar da cewa ita duniyar da muke kanta mulmulalliya ce. Haka nan taurarin da suke sararin samaniya su ma mulmulallu ne, kamar yadda ka san siffa na ƙwallo. Wannan ayar tana cikin hujjoji. Za ka ga bayanin Ibn Hazmi a littafin Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, yana mujallar na 2, shafi na 78. Ibn Hazmi ya ce inna ahadan min a'immatil muslimin, ba a taɓa samun wani mutum daga cikin shugabannin musulmai ba, almustahiqina lismil imamati bil ilmi, matuƙar wannan malami ya cancanta a kira shi da sunan malami, inda a tarihin musulunci ne tun daga zamanin manzon Allah har zuwa yau. Ibn Hazm ya ce, radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda ga malamanmu magabata, ya ce lam yunkiru Takwir al-arba. Duk malaman sunna tun daga sahabbai ba a taɓa samun mutum ɗaya wanda ya musanta cewa ƙasar da muke kai ɗin nan mulmulalliya ce kamar ƙwallo, babu wanda ya taɓa musantawa, in ji Ibn Hazmi. Ya ce wala yuhfazu li ahadin minhum fi daf'ihi kalima, ba a taɓa samun wani malami a tarihin musulunci da aka ce mar duniyan nan mulmulalliya ce sai ya yi raddi, ba a taɓa samun raddin ba, in ji Ibn Hazmi. Kalma ɗaya ma ba a taɓa samu ba. Sai ce balil barahinu min alqur'ani was sunna, abin da hujjoji suka zo da shi daga alqur'ani da sunnar Manzon Allah, qad ja'at bi takwiriha, gaba ɗaya ayoyin alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah suna tabbatar mana duniyar da muke kai mulmulalliya ce. Wasaka jumlatul adilla min zalika. Saboda haka in ka dubi littafin sai ya dinga kawo hadisai, ayoyi, ayoyi, ya jero dalilai. Daga cikin dalilan da ya kawo sai karanta wannan aya da muka karanta, wannan aya ta 5 ta Suratu Zumar. Allah maɗaukaki ya ce yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala laili. Me ake nufi da at-takwir? Me ake nufi da at-takwir? Idan aka ce at-takwir, ana nufin an nade abu, nadewar shi ake nufi da at-takwir. Allah ya ce yana naɗa dare da yini, ya naɗa yini da dare. Kaga kenan kamar rawani ne Allah yake ɗaurawa yana kuncewa. Wannan ya nuna cewar ashe duniyar mulmulalliya ce, in ta juya sai dare ya zo, in ta juya sai rana ya zo. Zahiri abin da ayar Alkur'ani ta nuna kenan. Wannan bayanin Ibn Hazm ya ce ba a ma taɓa samun mutum da ya musanta ba inda ta gefen musulmai ne. Amma in ka koma tarihin Kiristaniti, a lokacin da wani malamin kimiyya ana ce Galileo ya bayyana, da yake korafi ai taurari mulmulallu ne kaza kaza, ai coci ta yi faɗa da shi. Amma a tarihin musulunci ba a taɓa samu ba, saboda ayar Alƙur'ani ta yi bayanin sa ƙarara. In ka dubi bayanin Ibn Taymiyya shi ma a cikin Majmu'u Fatawa a mujallar na 25 shafi na 190, ya ce yama kawo tarihin wannan matsala. Ya ce akwai daga cikin almajiran al'imamu Ahmad bin Hanbal malamin da ake kiransa al'imamu Abul Hussein Ahmad bin Ja'far bin Munadi, Ibn Munadi ya fi shahara da wannan suna, min a'yanil ulama mashhurin, yana daga cikin manyan malamai waɗanda suka shahara a tarihin musulunci, bi ma'rifatil asari wa tasnifil kibari, waɗanda suka rubuce-rubuce manyan littafai, sun rubuta manyan littafai, waɗanda suka san tarihi, suka san hadisin manzon Allah, fi funulil ulumi diniya, fannin ilimin addini daban-daban Allah ya ba su ƙwarewa a kai. Yana cikin at-tabaqatu saniya min ashabi Ahmad, baya cikin matakin farko na almajiran al-Imam Ahmad bin Hanbal, amma yana cikin mataki na biyu. Babban malami na Ibn al-Munada. Abinda Ibn al-Munada ya ce, kaga almajirin al-Imam Ahmad bin Hanbal, la khilafa bainal ulama'i, Babu saɓani a tsakanin malaman sunna anna sama'a ala mithalil kurra, sama da kake gani ba faɗi take ba, ba shimfiɗa ba ne, ƙwallo ne, a mulmula take sama, sararin samaniya Allah ya mulmula ta ne. Wa annaha taduru bi jami'i ma fiha min al-kawakibi ka dawratil qura. Ita kanta sararin samaniya, sama da kake gani, ba a tsaye take ba, tana juyawa. Juyawa da take, kana so ka sani, yanda kaga ƙwallo yana juyawa, haka sama take juyawa. Juyawar da take kuma ba ita kaɗai ba ne, saboda haka duk abin da yake cikin sama, saman tana juyawa da shi, tana juyawa da duk wani tauraro. Saboda haka idan aka ce maka rana tana tsaye, ka ce ƙarya ne, ai rana a sama take. Kuma Allah ya tabbatar ita kanta ranan tana tafiya a suratu Yasin. To bare kuma Allah Maɗaukaki ya tabbatar shi kansa sama ɗin ba a tsaye yake ba, juyawa yake. Wannan juyawa da yake, yana juyawa tare da dukkan taurari. Shine sai Ibn Munada ya ce wa kadhalika ajma'u, haka nan kuma malaman sunna sun yi ittifaki annal arda, ƙasar da muke kanta ɗin nan, saboda wani yana ganin kamar wannan ƙasan ba ita ma ba taurariya ba ce. Wannan ƙasan da muke kai, in ji Ibn Munada, ya ce annal arda bi jami'i harakatiha, duk abin da ka gani akan doron ƙasan nan da abin da ke motsi, minal barri wal bahari, abin da ya shafi doron ƙasa da teku gaba ɗaya, ita ƙasar da muke kanta mithlul kurati, ita ma kaman ƙwallo ne. Saboda haka ita ma tana juyawa. Wannan juyawar da ƙasan take yi shi ke samar da tafiyar iska. In ba dan tana juyawa ba, iska ba zai kaɗa ba. Juyawar da take ya kawo rabon iska ma duniya, ya kawo inda ake samun sanyi, wani a samu zafi, ya kawo a samu rani, a samu damuna. Wannan duk ya shafi juyawar da ita ƙasan kanta take yi. Sai ya ce fakuratul ardi musabbatatun fi wasati karratis sama, duniyar da kaga muna kanta, ita ma kanta juyawar take, kuma tana shawagi a sararin samaniya, kan nukta fi da'ira, kamar a samu wato da'ira ne sai a yi ɗigo ɗaya a ciki. Saboda haka ita kanta duniyar tana cikin halittun da Allah Maɗaukaki sa a sararin samaniya. Saboda wannan ayar kaɗai, kaga shi yake nuna maka cewar Allah ya saka ilimi a cikin Alkur'ani, kuma magabatanmu sun gano wannan ilimin. Amma a yanzu in ka karanta ayan ba za ka gane ba, sai mai fahimta, sai mai basira. Saboda haka malaman farko sun riga sun gane. Idan Allah Maɗaukaki ya ce yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala laili, kaga Allah ya tabbatar mana duniyar tana juyawa. To sannan a Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 6, shafi na 586, ya ce as-samawatu mustadira inda ulama'il muslimin. Ya ce kar ka ɗauka sama ta ɗaya ne, duk sammai har guda bakwai, kowace sama a mulmule take yadda ka san tsari na ƙwallo. Ya ce bi ijma'il muslimina ala zalika, duk malamai musulmai sun yi ittifaki akan haka, gairu wahidin min ulama min a'immatul muslimin, waɗanda suka ba da labari an samu ijma'i. Sai ba da misali da shi wannan almajirin al-Imam Ahmad, shine Ibn al-Munada, ahadul a'yan al-kibar min at-tabaqati thaniya min ashab al-Imam Ahmad, wanda wannan malamin da yake bayanin nan, Ibn Taymiya ya ce littafan da ya rubuta sun kai 400 a duniya, littafi 400. Wa hakal ijma. To kuma ba shi kadai ba ne, ya ce ga Ibn Hazmi wanda mun ba da misalinsa da littafin shi Al-Fisal. Ya ce wa min zalika al-Imam Abu Muhammad Ibn Hazmin, ya ce wa Abul Faraj Ibn al-Jauzi, shi ma Ibn al-Jauzi ya ba da labarin wannan ijma'i din. Wa rawal ulama zalika bil asanid al ma'rufa an sahaba wa tabi'in. Wannan fahimtar an samu hadisai da yawa waɗanda suke da ingantattun isnadi, an samu fahimtar daga sahabbai da tabi'ai. Wa zakaru zalika min kitabillahi wa sunnati rasulihi. Malamai sun kafa hujjoji da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah. Wa basatul qawla fi dhalika bid dalail sam'iyya. Saboda haka duk wata hujja na rubutu, malaman sunna sun tabbatar akan cewa duniya gaba ɗayanta Mulmulalliya ce. Sararin samaniya shi ma mulmulalle ne, kuma duk halittan da suke sararin samaniya a wannan tsari suke. Sannan babu halittar da take tsaye, gaba ɗayansu suna juyawa. Wannan fahimtar gaba ɗaya ba a taɓa samun matsala ba inda ta gefen musulmai ne. Sai ya ce wa in kana qad uqima ala zalika aidan dalaila hissiyya, akwai ma hujjoji da ake bayarwa na zahiri banda hujjoji na ilimi. Sai ya ce wala a'lamu fi ulama'il muslimin, ni a sani na a tarihin musulunci ba a taɓa samun wani malami daga cikin musulmai al-ma'rufin man ankara zalika, ba a taɓa samun malamin da ya inkari akan cewar duniya mulmulalliya ce ba. Sai ya ce idan ka ji mutum yana inkari, in ji Ibn Taymiyya, ya ce wa ma alimtu man qala innaha ghairu mustadira waje zama bizalika. Idan ka ji malami yana cewa duniya ba mulmulalliya ba ce, kaga ya turje ya tsaya ma haka, sai ya ce illa man la yu'bahu lahu min al-juhali, to babu makawa yana cikin jahilan da ba a ma damu da su ba a tarihin musulunci. Dan duk malamin da zai musanta wannan, to babu shakka ba a lissafi da shi a cikin masana. Shine sai ya ce to ai in ka dubi Alqur'ani akwai dalilai da suke nuna maka cewa duniya mulmulalliya ce. Wa min al-adillati ala zalika, daga cikin waɗannan dalilai ita ce wannan aya ta suratul Zumar, yukawwiru laila ala nahari, Allah yana naɗe dare da yini, wa yukawwiru nahara ala laili, kuma Allah yana naɗe yini da dare. Sai ya ce me ake nufi da at-takwir a larabci? In ka koma larabci kana neman at-takwir, zaka ga fassaransa at-tadwir, shine abin da aka zagaya da shi, shi ake nufi da at-takwir, an zagaya ga abu shine at-takwir. Saboda haka yasa wannan kalmar ana amfani da ita wajen rawani. Saboda haka sai a ce kawartal imamata, ka naɗa rawani. Kaga kalmar at-takwir yana ɗaukan ma'anan zagayawa. Iza dawwartaha, idan ka zagaya kanka da rawani sai a ce kawwartaha. Saboda haka yasa al-mustadiru duk wani abin da ya zamanto mulmulalle ne da larabci sai a kira shi karatu, karatu, har ma a ce kurratul ardi, sai a ce alkurra, ƙwallo. Saboda asali daga me? At-takwir. Kaga at-takwir kuma kalmar alqur'ani ne. To wannan ma zaka gani ta littafin Fatawa Nurun ala Darbi na Ibn Usaymin. Ibn Usaymin ya ce babu shakka al-ardu kurawiyya, ƙasar da muke kai mulmulalliya ce, babu shakka, bi dalalatil qur'ani wal waqi'i wa kalami ahli ilmi. Ta kafa hujja da ayoyin alqur'ani, sannan ta ilimi na zamani, ilimi na zahiri da bayanin masana a tarihin musulunci. Yace idan kana neman hujja ta alqur'ani, wannan ayar mata ishe ka. Allah ya ce yukawwiru laila ala nahari wa yukawwiru nahara ala laili. Yace wa takwiru, abin da ake kira at-takwir da larabci, ja'alu shay'i kalkuri, a maida abu kaman naɗin rawani, mislu kauril imama, shine a naɗa rawani, wannan naɗin shi ake nufi da alkaur. Yace wa minal ma'lum, wanda abu ne da ka sani, innal laila wan nahara yata'aqabani alal ardi, da dare da yini ba su taɓa haɗuwa ba. Dare zai tafi yini ya zo, dare ya tafi yini ya zo, ya ta'aqabani, ya zama wannan yana bin wannan. Wa hadha yaktadi, kaga wannan kadai ya nuna maka cewa innal arda kurawiyya, ƙasa a mulmule take. Saboda ka in ta juya inda rana kenan sai ka ga rana ta hito, in ta juyo inda babu rana sai ka ga duhu. Kaga a cikin sauƙi Allah ya nuna maka yadda duniya take kai. Li'annaka idza kawwarta shay'an ala shay'in wa kanat al-ardu hiya allati yatakawwaru alaiha hadha al-amr, lazima an takuna al-ardu allati yatakawwaru alaiha hadha shay kurawiyya. Idan aka ce an nade abu, to duk abin da ka ji an ce an nade shi, babu shakka a siffan ƙwallo yake. In ba a siffan ƙwallo ba ne ba zai nadu ba. Saboda haka su Larabawa tuntuni sun san da wannan, babu ko shakka. Kaga yana daga cikin ilimin da Allah Maɗaukaki yake sanar da mutane ba tare ma da sun yi karatu ba. Wallahi ya yi magana mai tsawon gaske, yana kafa hujjoji da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah.
Daga cikin ayoyin ma akwai wannan da ta zo a suratul Gashiya da Allah ke cewa: afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Sai ce sai ka ji malami ya ce sutihat ai an shimfiɗa ta ne, li'anna al-arda kabiratul hajmi. Ba haka ba ne, ai duniyar tana da girma ba na wasa ba, girman nata yayi yawa, saboda haka ba za ka gane a cikin sauri akan cewar mulmulalliya ba ce. Don haka in kana zaune a gari sai ka ga wani babban fili, sai a ce ga fili nan a shimfiɗe. To don an ce a shimfiɗe baya nuna cewa gaba haka yake. Inda za ka ci gaba za ka samu mulmulalliya ce. Amma a nan saboda faɗin duniyar, idan aka samu wani babban fili wanda aka yi filin jirgin sama ko wani abu, sai ka ce kai, ashe wannan fili da girma yake, amma duk girmansa bai zagaye duniya ba. Saboda haka ita duniya a mulmula take, zuhuru kurawiyatuha la yakunu fil masafatil qariba. Ibn Usaymin ya ce idan kana so ka gane duniya mulmulalliya ce, ba karamar tafiya za ka yi ba, amma duk mutumin da yake tafiya a jirgin sama ya sani, don da ka hau jirgi za ka gani, za ka ga cewar sauka kuke, ba wai harbawa sama kuke ba. Domin idan aka ce jirgi ya tunkari sama ba ya tunkari sama babu kwana, to wannan jirgi zai halaka. Saboda haka jirgin sauka yake yana tafiya, yana sauka yana tafiya har ya kai ƙasar da zai sauko kafin nan ya karkato da jirgin nasa. Ya ce don haka kafin ka gane ita duniya a mulmula take sai ka yi tafiya mai tsawon gaske. Wala yunafi zalika an takuna kurawiyya, dan ka ga wani fili a doron ƙasa, fili mai faɗi, wannan baya nuna cewar ita kanta duniyar mulmulalla ce. Li'anna jismaha kabirun jiddan, saboda ita duniya girman nata ya wuce misali, yana da wato tana da girma sosai. Saboda haka zaka samu ƙasashe daban-daban a duniya, banda Allah ba wanda ya san yawansu. Waɗannan ƙasashe kowace ƙasa tana da faɗi, amma sai ka samu ƙasashe sama 400 ko fiye da haka. So kaga duniya tana da faɗi, don haka yasa ba za ka iya gane cewar tan a siffan ƙwallo take a ɗan tafiya kaɗan ba. Walakin ma'a hadha zakaru annaha laysat kurwiya mutasawiyat al-atraf, amma duk da haka ba wai ana nufin tsarin nata yayi kama da ƙwallo 100% ba. Ita duniya ba kamar ƙwallo take 100% ba. Saboda haka za ka samu ita duniya ala shaklil bayda, wato kamar tsari na ƙoyi. Kaga baka ce ma ƙoye mulmulalle round, ba mulmulalle ba ne. Saboda haka ta arewa da kudu za ka samu sun yi faɗi, akwai faɗi ta arewa da kudu. Don haka yasa kai tsaye ba za a ce duniya kamar ƙwallo ba, saboda ƙwallo ta ko'ina round ne. Amma halittan duniya ba wai mulmulallen ne gaba ɗaya ba, za ka samu wani gefen yana da faɗi, wani gefen kuma ya zamanto ya cure. Wannan ya zo a littafin da ake kira Al'ilmaniyatu na sha'atuha wa tatawwuruha, yana juz'i na farko shafi na 130. Wannan Allah ya ba mu misalinsa ne da ƙuduransa, saboda kar ka ɗauka wai akwai abin da ya gagari Allah. Ya ba mu misali da ƙuduransa.